أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano. A zaman da ya gabata mun danna shi, kun ji gun da yake cewa Abbas yana cikin Ahlul Baiti kuma ya mafi Imam Ali alaihi salam daraja, kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
Yanzu Abbasu dan Abdul Muttalib Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne? Darajar sa ma ta fita Sayyidina Ali.
Bayan ilzami da muka masa a baya na cewa idan hakan ya tabbata to lallai shi Abbas ɗin ya fi Khalifa Abubakar daraja, kuma Imam Ali a duk da haka ya fi Khalifa Abubakar daraja, don su biyun duka sun fi Khalifa Abubakar kusanci da Annabi. To yau kuma muna ƙara masa da cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, kenan abin da ka faɗa ƙarya ne. Amma wannan karo mu ba mu za mu ƙaryata ka ba, bari mu gayyaci ɗa a wurin Abbas, wato Abdullahi bin Abbas, don ya zo ya ƙaryata ka. Domin Abdullahi bin Abbas ya yi magana da take rusa wannan magana da kai na cewa mahaifinsa Abbas ya fi Imam Ali alaihi salam daraja. Idan ka je ka duba littattafan hadisai, kamar irin hadisin Musnad na Imamu Ahmad, su Baihaqi, su Tabarani, duk sun fitar da wannan hadisi. Sannan idan ka koma hatta ɓangaren malamanku na tafsirin Ƙur'ani, su ma sun fito da wannan hadisin. Hadisi ne ko kuma in ce asari ne daga Abdullahi bin Abbas, ya kasance yana cewa ma anzalallahu ya ayyuhal lazina amanu, Allah bai taɓa saukar da wata ayar da Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu ba, illa aliyun amiru hawa sharifuha, sai dai Imam Ali ya zamo shugaba a ciki kuma maɗaukaki a ciki. Walaƙad ataballahu ashaba Muhammadin, haƙiƙa Allah ya zargi sahabban Annabi Muhammadu fil Qur'an, a wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Walam yadhkur aliyan, amma Allah bai ambaci Aliyu ba, illa bil khairi, sai da alkhairi. Sahabban Annabi a wurare mabambanta zaka ji an ce me yasa kuka yi kaza, kada ku yi kaza, amma Imam Ali in kaga Allah ya ambace shi to da alkhairi Allah ya ambata. Sannan shine shugaban ya ayyuhal ladzina amanu, shine maɗaukaki a cikin ya ayyuhal ladzina amanu. Kaga kuwa Abbas tunda yana cikin ya ayyuhal ladzina amanu, to Imam Ali shugabansa ne kuma maɗaukaki ne a kansa. Wannan kenan. Malam Lawal Triumph ya nuna cewa hatta soyayyar da muke yi ga Imam Husaini alaihi salam, wai ba don Imam Husainin muke son Imam Husainin ba, wai muna son sa ne saboda wata mata tasa da ya aura daga ƙasar Farisa. Saboda haka son da muke masa don wannan matar tasa ce, kamar yadda za mu ji ya ce.
Sannan hatta shi Husaini san da suke masa ba fa san shi kan kansa ba ne ba. A'a, kun san Husaini ya auri ƴar ƙasarsu, ma'ana ya auri me ba Farisiya. To da haka malaman tarihi da yawa suna cewa san da suke wa Husaini ba fa san Husaini ba ne, san wannan ƴar tasu ce da Husaini ya aura.
To wannan yana daga cikin sharri da ƙage irin naku. Kuma duk lokacin da ka ga mutum kayayyakin aikinsa su ne ƙarya da ƙage, to ka san fallasashe ne wadda Allah ya tona masa asiri ne. To idan Imam Husaini saboda matarsa muke son sa, to shi kuma Imam Ali da muke son sa, shi kuma saboda wata mata da ya aura ne daga Farisa muke son sa. Sannan sauran imamanmu da muke son su, su kuma saboda wasu matansu waɗanda suka aura daga Farisa ne muke son su. Yana da kyau ka ji tsoron Allah, amma abun mamaki babu tsoron Allah a tattare da kai. Sai ya zamo duk abin da ya fito bakinka in ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne, to za ka yaɓa a kanmu ba tare da jin kunyan Allah ko jin kunyan mutanen da kake gabansu ba. Daɗin abun dai Akwai lahira. Wannan bawan Allah ya ci gaba da magana gun da yake cewa shaƙuwar Imam Hassan alaihi salam ta fi ta Imam Husaini alaihi salam. Shi ya sa ma za mu ga daidai ka ga hadisi ɗaya na Imam Husaini, to sai ka ga hadisai biyar na Imam Hassan, kamar yadda za mu ji ya ce.
Hassan ya fi shaƙuwa da Annabi kafin me Husaini. Dan kafin ka ji hadisin Hassan a Husaini da Annabi ɗaya, sai ka ji hadisin Hassan da Annabi biyar.
To idan yawan hadisi yana nuni akan shaƙuwar mutum da Annabi ne, to kenan bisa wannan ma'aunin naka shaƙuwar Abu Huraira ya fi shaƙuwar Abubakar da manzon rahama. Domin Abu Huraira shekara 2 zuwa 3 ya yi da manzon rahama kawai, amma sai ga shi ya zumbuɗo hadisan da Abubakar baya da ko kwatan kwatansu. Kenan a shekaru 2 zuwa 3 da Abu Huraira ya yi da manzon rahama har ya yi shaƙuwar da tafi Abubakar da ya yi shekara da shekaru. Shi da abin da kake nufi. Sannan maganar da kai da wata mata wadda kake ce mata me yasa muke yawan ambaton Imam Husaini sama da yadda muke ambaton Imam Hassan, wai sai matar ta ce maka saboda shi Imam Hassan ɗan duniya duniya ne, addini bai dame shi ba. Har kake cewa to amma kuma idan akwai wani dalilin ba wannan ba, to sai mu kawo kamar yadda za mu ji.
To amma me yasa ba za ka ji sun faɗi Hassan ɗaya ba sai sun faɗi Husaini sau 10 ko sama da haka? Sai ta ce ai an ce musu shi Hassan wal iyazu billah ɗan duniya ne, bai fiye damuwa da addini ba, wai Husaini ya fi shi damuwa da addini. Wallahi haka ta gaya mun baki da baki, kuma tana nan da rai har yanzu, kuma na san kila za ta ji wannan karatun. To amma idan akwai wani dalilin ba wannan ba, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, sai su fito su ba mu amsa.
To da farko sai in ce idan ka aza wannan matar 'yar shi'a ce wacce ka je kake magana da ita har take gaya ma maganganu irin haka, in ka ɗauka 'yar shi'a ce to ka sauke. Babu yadda za a yi ɗan shi'a imamiya ya gaya ma imaminsa na biyu irin waɗannan maganganun cewa shi imaminsa na biyun ɗan duniya duniya ne. Wala Allah dai ka samu wata mata da ake ce mata 'yar shi'a, amma a haƙiƙa ba 'yar shi'a ba ce ba. Shikenan sai ka hau maganganu da ita sai ta gaya ma wannan. Dan akwai mutanen da su ba su faɗa da shi'a, suna da kusanci da shi'a, sai a musu hukunci da cewa su 'yan shi'a ne. Amma tun da ka ce in akwai wani abu ba wannan ba a faɗa, sai mu ce to alhamdulillahi za mu faɗa. Abin da ya sa muke yawan ambaton Imam Husaini sama da Imam Hassan shine musiba da ta faru da Imam Husaini sama da na Imam Hassan. Sannan idan ka ce yawan ambaton yana nuna yawan matsayi ne, kenan kana nufin Allah yana nuna matsayin Annabi Ibrahim da Annabi Musa da sauran annabawan da ya ambaci sunansu sama da yadda ya ambaci sunan manzon rahama. Kenan kana nufin a wurin Allah saboda sun fi manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsayi ne, shi yasa kenan Allah ya fiye yawan ambatonsu. In ka ce mun a'a, yawan ambatonsu yana nuna wasu darasosi ne da ake so a ɗauka a gunsu, ba yana nuna sun fi manzon rahama daraja ba, sai mu ce to mu ma ɗin ai haka ne. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.